Bayanin girman Jabir ga kuma tagomashin da ya samu daga wajen Ubangiji. Na ce mutanen yau in an yi bayani sai ce waye zai iya kai kamar wa'annan? Haka ne kuma da?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai abin shine ya ƙasa mahuma inni lakuma laminan nasihina. Nasihar da Iblis yi wa Adamu da Hawwa ita yake wa 'ya'yansa a yau. Duk wanda ka gaya masa mutumin kirki cewa ina zan iya ta wannan, to shedan ya gama da shi. Domin ya ɗora shi akan lallai ya koma baya. Ya ɗora shi akan cewa abin da wa'yancan suka yi Allah ya tsara shi ne akan mutumin yau ba zai iya ba. Ya ɗora wa Allah gajiyawa da jahilci. In aka bi shi da yawa gururi ne iri-iri a cikin wanda zai halaka. Wanda ko Ubangiji subhanahu ta'ala ce mana yake la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk abin da wani yi wus'unka za ta iya karɓa, kwatantawa za ka yi. Kuma fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku kwatanta zaman, wato ku kwatanta ɗabi'u da halaye da aiki irin na mutanen kirki. Idan matsayinku bai kai wancan ba, to kwatanta mutumin kirki samun babban rabo ne. Da yawa Ubangiji yana gaya mana idan iyaye suka yi kirki, ‘ya'yansu suka zo suka bi suka kwatanta, ko ba su kai su ba, alhaƙana bihin zuriyatahum, sai a sada su da su. Abin da ake so kenan. Amma da mutum ya ce a wayannan ai mutanen kirki ne, ba zan iya wannan ba, to mutum ya faɗi, shedan ya kai shi ya baro, ya yi masa nasiha tasa da ya saba yi, ya halaka ɗan adam. Abin duk da ka ji an yi, ka ce za ka iya ƙoƙarinka, kai ta fafutuka. Da wasu mutanen wancan lokacin idan sun ji wani yana abin arziki, ƙoƙari suke sai sun wuce shi, sai sun wuce shi, sai sun yi, sun yi, sun yi, suka ga tsaya iya gwargwadon nasu shi kenan. Da iyaye har tambayoyi suke wa 'ya'yansa idan a ɗora mutum a kai himma aliya. Abin da ya cuce mu yanzu, zukatanmu babu komai a ciki sai sha'awa. Dukkan manufofi na rayuwa ba ma kai yau. Shi yasa da an zo da abu sai ka ji cewa ai ba zan iya ba, ai ba zan iya ba. Amma yadda za ka gane rashin manufa ce, haƙuri kowa yana da shi, amma mahallin yin ana aka bambanta. Kowa yana da haƙuri, ba na wani wanda ya fi wani, amma wajen manufar rayuwa a nan ake gane mutum. Wani sai ya kwan yana tukuri, yana ta karatun ƙur'ani, yana tilawa. Wani sai ya kwan yana sallah, wani sai ya kwan yana wani wurdi, wani sai ya kan akan wata sana'a da yake yi, wani sai ya tafi tun safe ranar Juma'a zai je masallaci ya zauna har sai an yi Juma'a yana jira. Kaga wannan duk haƙuri ne. Wani kuwa ba zai je masallacin Juma'a ba sai ya dace lokacin da za a ce gafarallahu lana wa lakum, yana zuwa ana faɗa ka sai ta da iqama, dan ba zai iya tsayawa ba. Sai ce masa ana limaman nan tsawaitawa suke yi, ba sa kaza kaza kaza, ni ba zan iya ba. Sai wai shi ba shi da haƙuri. Amma idan yana son bal, ran da ake World Cup a ƙasarsu, to ran nan azar da la'asar ma a stadium zai yi ta, zai bar ayyukansa, zai je an za a kai talatin dare zai kaga yana da haƙuri, amma mahallin haƙuri ne ya bambanta. Shi a gurin Allah ba zai ba, amma a gurin son zuciyarsa zai fiye da wannan. To saboda haka da wannan zaka auna mutane, wanda duk ya ce ba zai iya wancan ba, abin duk da suka yi ya kasa, in son zuciyarsa ta zo yana yi, yana yi. Yanzu ba kwa ganin sabon annabi suka dinga hijira, suna tafiya Madina cikin wahala da rashin abinci da rashin ruwa, haka suka dinga yi suna ƙarasawa. Mutumin sai ce ba zai iya ba, amma abokinsa na nan yanzu zai tashi ya shiga cikin, ya bi ƙasar Tunisia, ya bi su Morocco, ya tafi Libya, ya hau Mediterranean Sea a cikin jirgin roba da aka hura. A tafi yana tambar wasu 30 su tafi, wataƙila su 10 su tsira, 20 duk su mutu a ruwa, gobe ma sai sake tafiya. Kaga saboda mai saboda yana da manufar Zai ce ya sha ruwan sanyi, ya ci naman kaza, ya ci shinkafa Caroline a ƙasar Turai, na haka ya ya mutu a hanya. Kaga duk abin da wa'yancan suka yi na barin mahaifar, suka gamu da haɗarai suka yi, shi ma na yanzu yana yi, amma a manufarsa ta son zuciya. Saboda haka duk wanda ya ce wa'yancan manya ne, ni ba zan iya nasu ba, son zuciyarsa shaiɗan ne kai shi zai baro. Tashi kai za ka yi ka kwatanta, Ubangiji sai baka lada gwargwadon naka. Idan giwa ta kakkare itace ta kwanta tana baccin gajiya, kai in zomo ya zo ya kakkare ciyawa, shi ma ka zai kwanta ya baccin gajiya. Haka Allah zai baka gwargwadon naka. Haka ake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam.